Ga kanan labaran da muke ɗauke da su. Babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya ya nuna rashin jin daɗinsa yadda rikice-rikice suka sanya wasu al'ummar musulmi za su gudanar da bukukuwan sallah cikin kunci. Rundunar sojin Najeriya ta buƙaci dakaranta da su ruɓanya ƙoƙarin da suke yi wajen yaƙi da matsalolin tsaro a ƙasar. Hakanan za ku ji cewar Majalisar Dattawan Liberia ta amince da samar da kotun binciken laifukan yaƙi a ƙasar. Yayin da al'ummar musulmi ke gudanar da bukukuwan sallah a rana, wato a wannan rana, babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya nuna rashin jin daɗinsa game da yadda rikice-rikice suka shafi mabiya addinin Musulunci a Gaza da wasu sassan duniya. A cikin wani saƙon bidiyo da ya wallafa a shafinsa na X, Guterres ya ce yana cike da takaicin yadda al'ummar musulmi a Gaza da Sudan da sauran wasu ƙasashe ke cikin kunci saboda yaƙi a wato wanda hakan ya ce zai sanya wasu da dama daga cikinsu gudanar da bukukuwan sallah cikin kunci. Rundunar sojin Najeriya ta buƙaci dakarunta da su rubanya ƙoƙarin da suke yi wajen yaƙi da matsalolin tsaro a faɗin ƙasar. Babban hafsar rundunar sojojin ƙasa na ƙasar, Laftanar wato Janar Taoreed Lagbaja ne ya miƙa wannan buƙatar a cikin wata sanarwa da ya fitar domin taya al'ummar musulmi murnar zagayowar ranar ƙaramar sallah. Lagbaja ya nuna irin ƙoƙarin da suke yi wajen yaƙi da 'yan ta'adda da 'yan bindiga da kuma ayyukan ɓarayin man fetur da ya bayyana cewar za su zama abin tarihi a ƙasar. Hukumar daƙile yaɗuwar cututtuka ta Najeriya NCDC ta tabbatar da ɓullar wata sabuwar cuta da ba a kai ga tantance ta ba a jihar Sokoto. Shugaban hukumar a jihar ta Sokoto, Dr. Jide Idris ne ya tabbatar da hakan a yammacin jiya Talata, inda ya ce zuwa yanzu an samu mutane 164 da suka kamu da cutar a mazaɓu shida na ƙaramar hukumar Isa. Ya zuwa yanzu dai mutane huɗu ne suka mutu sakamakon wannan cuta da ba a kai ga tantance ta ba. Kwamishinan harkokin cikin gidan ƙungiyar Tarayyar Turai ta ce juyin mulkin da sojoji suka yi a jamhuriyar Nijar a shekarar da ta gabata ka iya haifar da karuwar kwararar bakin haure zuwa nahiyar a daidai lokacin da ake shirin kada ƙuri'a kan yin garan bawul ga dokokin 'yanci rani na ƙungiyar gabanin zaɓenta a watan Yuli mai zuwa. Su dai sojojin da suka yi juyin mulki a jamhuriyar Nijar sun soke dokar da ta taimaka wajen rage kwararar bakin haure daga yammacin Afirka zuwa Turai, inda a yanzu ƙungiyar ta EU ke ƙoƙarin sake kulla alaka da ƙasar don rage tafiya cirani ba bisa ka'ida ba. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Majalisar Dattawan Liberia ta amince da samar da kotun binciken laifukan yaƙi don yi wa waɗanda aka ci zarafinsu a lokacin yaƙin basasan ƙasar da suka fuskanta har sau biyu adalci. Shugaban ƙasar Joseph Boakai ne ya miƙa wa majalisar ƙudurin hakan, inda a watan da ya gabata majalisar dokokin ƙasar ta amince da shi. Hakanan a zaman majalisar dattawar ƙasar na jiya Talata, ƙudurin ya tsallake karatu na biyu bayan da sanatoci 27 daga cikin 29 suka amince da shi, wanda yanzu haka yake jiran amincewar shugaban ƙasar. Jirage marasa matuƙa sun kai hari jihar Algadarif da ke Sudan, lamarin da ake ganin rikicin ya kai ga wato lamarin da ake ganin rikicin da ake yi a ƙasar ya isa ga yankin da ake da zaman lafiya kuma mutane ke samun damar yin noma, baya ga 'yan gudun hijira sama da 500,000 da ke cikinsa. Gwamnan jihar da kuma wasu shaidun gani da ido sun tabbatar da kai harin a birnin, wanda shine birnin jihar na Algadarif, jihar da ta kasance ƙarƙashin ikon sojin ƙasar tun bayan barkewar rikici tsakanin sojojin ƙasar da kuma dakarun RSF a ranar 15 ga watan Afrilun shekarar bara.
RFI.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta karyata ikirarin da Isra'il da Amurka suka yi cewar an samu karuwar shigar da kayan agaji yankin Gaza. A cikin rahoton da hukumar ke fitarwa, wato da hukumar da ke kula da 'yan gudun hijirar Falasɗinu ta Majalisar Ɗinkin Duniya ke fitarwa a kowace rana, ta ce babu wani sauyi da aka samu na yawan kayan agajin da ake shigarwa yankin Gaza.
Dama dai Isra'ila ce ta ce a ranar Litinin ɗin da ta gabata motocin kayan abinci 468 ne suka shiga yankin Gaza, sannan a jiya Talata motoci 419. Sai dai hukumar ta ce a ranar Litinin motocin kayan abinci 223 ne suka isa yankin, adadin da ta ce ya yi kaɗan don kuwa motoci 500 ne ake buƙata a kowace rana. To labaran sun zo muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Yanzu kuma bari mu ji ga shirinmu na gaba.
Mai martaba ɗan bayan farin gani, san Kano ta akawa sanne sanne dai lafiya ɗan abadalla adin gani.
Masu sauraro, barka da sallar Idil Fitr ko kuma ƙaramar sallah daga sashen Hausa na Radio France International tare da ni Abdulkadir Haladu Kiyawa.
Gani mai martaba ɗan bayan farin gani, san Kano takawa sanne sanne dai lafiya ɗan Abdullah Adam.
Kamar yadda RFI Hausa ta saba gabatar muku da shirye-shirye na musamman domin bikin sallah, a yau ma za mu kawo muku tattaunawar da muka yi da malaman addinin Islama akan darussan da aka koya a watan Ramadana da kuma abin da ya rataya akan musulmi lokacin wannan biki na sallah.
Ɗaya abin yiwa bauta shi shi ɗaya, wahidin da ya yi mu a gari ɗaya, muke bikin al'adar mu fa bai ɗaya, bikin sallah ta Kano ba ta da kishiya.
Yayin da a yau ake bikin sallar Idil Fitr, wakilinmu Muhammad Tasi'u Zakari ya tattauna da shugaban malaman ƙungiyar Izala ta Najeriya, Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, dangane da wannan sallah ta Idil Fitr, kuma ga abin da ya shaida masa.
Ramadan wata ne na Allah mai albarka wanda ya wajabta wa dukkan musulmi yin azumi na watan gaba ɗaya. Idan ana azumi, ba za a ci abinci ba, ba za a sha abin sha ba, ba za a kusanci iyali da sha'awa ba, da abin da zai iya kare azumi ba za a yi shi ba tun daga hudowa alfijir na ranar 1 ga Ramadan ɗin har zuwa ƙarshen sa. Amma ba yajin inci ko sha ko nesanta mata ba ne, a'a, da niyyar bautar Allah. Ɗaya ne daga rukunin musulunci guda biyar. To, tunda aka inda ɗaya aka yi wata guda ba a ci ba, ba a sha ba, cikin lokacin yinin Ramadan an haramta wa'annan. To ranar da aka ga watan Shawwal, to ranar kuma dole ne mutum ya ci abinci. To alfiduru shine cin abinci kamar buɗe baki. To ranar Idul Fitri 1 ga watan Shawwal kenan, ranar da za a buɗe baki, ranar yin azumi haram ne. Jiya kuma ƙarshen watan Ramadan, wancan yinin da ya wuce, shi kuma cin abincin haram, yau kuma halal kuma wajibi a ci. To kaga sai ce farin cikin buɗe baki da umarnin Ubangiji a tsarin musulunci shine Idul Fitri. Farin ciki na buɗe baki daga azumce watan Ramadana, wannan ma da umarnin Allah. To ana yi wa Allah farin ciki da godiya saboda an buɗe baki da umarninsa, kamar yadda da aka dakata da umarninsa, shi yasa ake ce Idul Fitri.
Bakar makalla, yaushe ne ake gabatar da sallar Idul Fitr?
A wannan rana ta 1 ga watan Shawwal, ranar Idul Fitri, rana ce wadda za a tafi sallar Idi. Ita sunna ce yinta, raka'o'inta biyu ne, karatunta a bayyane yake, Fatiha da sura. In so samu ne raka a farko Fatiha da Sabbi Hismar Rabbikal A'la, na biyu kuma Hal Ata ka Hadithul Ghashiya, ko wa'yansu surorin ba wa'yannan ba, amma an fi son wa'yannan. To sannan za a tafi, za a yi takabbarori, Allahu Akbar, Allahu Akbar, ko mutum ya ƙara da la ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahi alhamdu, har zuwa masallaci. Bayan ya riga ya yi buɗe baki da safe, kafin tafiyar ana so a ci abinci, a yi wanka na sallar Idi ɗin a matsayin sunna, a yi ado da kyawawan kayan da Mutumin da zai sa su shi dai a wajensa ba da wanda suka fi wannan kyau. To ya bi wannan hanya ya je, in ya je masallaci ya zauna yana kabbarbarin nan har liman ya iso, sai a yi iƙama a tada sallah, tunda ba a mata kiran sallah, wato idan ba a kuma tayar mata da iƙama, niyya ce kawai za a yi, sai a yi sallan nan. Liman ya idar kuma ya tashi ya huɗubobi guda biyu duka a bayyane. In an kammala ya salatu idil fitri, sanda yake yin hudubobin a bayyane gunda ya kabbarar, mutane masu yi kabbarar, amma ba sai sun ɗaga murya ba. To sannan kuma idan an taso sai kuma ya canja hanya da wannan irin ado nasa da tsafta tasa, kuma ya canja hanya. An fi son a je a ƙafa in ba guri ya yi nisa da larurar shiga mota ta kama ba. To amma inda larurar a je a mota, a biyo ta nan a koma ta can, mutum na farin ciki yana wayannan kabarbari, yana kuma nuna wa Ubangiji godiya, yana kuma nuna wa duniya irin farin cikin da yake ciki. An gani a fuskarsa, an gani a